Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin Alaudun Salihun. A yau ina tare da
Rabi'atu Abdulaziz
da kuma
Zainab Binta Aliyu.
Yau muna nan ne domin mu kawo muku wani sabon shiri game da lokaci. Za ku saurari sauran bayani daga bakin Malama Rabi'a, za ta muku bayani akan lokaci da kuma yadda ya kamata mu yi amfani da shi. Malama Rabi'a, bismillah.
Masha Allah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, a yau dai za mu yi takaitaccen bayani ne akan lokaci. Duk da ma dai ita mai gabatarwar Malama Aisha fuskarta ya ɗan yi karanci a wannan shafin namu. Muna dai roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi a dukkanin harkokinmu na rayuwa.
Amin.
Wato, shi dai lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kamar yadda Hausawa suka ce, sun ce ba a taɓa mayar da hannun agogo baya. Idan dai har mun yi dubi da wannan maganan, za mu ga maganan da aka yi akwai matuƙar hikima da kuma fasaha a cikin wannan maganan. So saboda haka ya kamata mu yi amfani da lokacinmu a gurin da ya dace. Domin muhimmanci ga lokaci, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe Suratul Asr da rantsuwa da kuma lokaci. Ɗaya daga cikin magabata ya ce, da a ce Allah bai saukar da kowace hujja akan halittunsa ba, sai dai wannan suran, to da ya ishe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu ribaci abubuwa guda biyar kafin akasinsu ya zo. Wato a cikinsu akwai ƙuruciyanmu, lafiya, arziki, lokaci da kuma rayuwa. Idan dai har mun duba, yin amfani da lokaci a rayuwarmu ba ƙaramin amfani ne yake da shi ga rayuwar ɗan adam ba. Kamar yadda muke saka bidiyoyinmu a shafukan sada zumunta, ya kamata masu kallo su dinga amfani da lokacinsu wajen saukar da irin waɗannan bidiyoyin. Za ku ga ma bidiyoyin da muke saukarwa ba wasu bidiyoyi ne masu yawa ba, a'a. Za ku ga bidiyoyin bai fi minti 3, 4 ko 5 ba, wanda kwata-kwata mutum ba zai amfani da MB fiye da 10 ko 15 ko kuma 20 ba. Amma dai za ku ga mutane sai su dinga amfani da MB su wajen saukar da bidiyoyi na fina-finai ko kuma waƙoƙi, wanda za ku ga ma MB da za su yi amfani da shi ya ninninka MB da za su yi amfani da shi wajen saukar da karatuttukan da ake ɗaurawa a shafukan sada zumunta. Idan dai har mun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, za mu ga ayyukan alkhairin da muka yi, da ma a ce mun yi amfani da lokacinmu wajen ayyukan alkhairin da muka yi su fiye da yadda muke yi a yanzun nan. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da lokacinmu a abin da ya dace. Malama Aisha, ina ganin na yi bayani sosai akan lokaci, ya kamata ki ji ko akwai wani ƙarin bayani?
Malama Rabia, gaskiya maganar da kika faɗa gaskiya ne. Da fatan mu da masu kallo gaba ɗaya za mu yi amfani da abin da Malama Rabia ta faɗa, domin gaskiya lokaci yana da matuƙar amfani a rayuwa. Gare ki Malama Zainab, ko kina da abin da za ki faɗa?
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda Malama Rabi'a ta riga ta yi bayani akan lokaci. Wato lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda ta faɗa, a shafukan sada zumunta za ku ga wasu dai su saukar da waƙoƙi, fim ɗin da bai kamata a ce suna kallo ba, wanda idan ka kalla kana da tarin zunubi. To maimakon ka yi amfani da lokacinka gun kallon waɗannan fina-finan da ba su dace ba, gara ka yi amfani da lokacinka ko da a ce ƙalilan ne, minti 5, minti 10, ka kalli wannan darasin da muke gabatar da su, domin ya zama na tunatarwa a kanmu da 'ya'yanmu da duk 'yan uwa musulmai. Kuma wannan darasi da muke gabatarwa yana da matuƙar amfani, wanda idan har muka yi kallon shi gaskiya zai ƙara ƙayatar da mu, kuma ba zai sa mu riƙa asarar lokaci ba. Amma wasu zaka ga za su iya ɗaukan awa 1, 2 suna chatting, ba za wani ma ba zai iya tsayawa just for 5 minutes ya yi wa Annabi salati ba, ba zai iya wannan ba, sai dai asarar lokacin shi ya ƙara ga WhatsApp, Facebook, kuma yana kallon abubuwan ma da basu dace ya kalla ba, wanda musulunci ya haramta masa. To Ubangiji Allah ya sa wannan ɗan takaitaccen bayani da muka yi akan lokaci, Allah ya sa ya amfanar da mu, ya amfanar da masu kallon mu.
Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin amin, Malama Zainab. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Allah ya sake haɗa mu a cikin shirinmu na gaba. Muna tare da ku masu bibiyan mu, Allah ya ban mu tare. Sai an jima. Assalam.